Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarki Na. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda baba ya janyo jallabiya ya zara a jikinsa, sannan ya ce, "Allah ya huci zuciyar uwar gida ran gida. To kin wuni lafiya?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Lafiya lau Alhaji. Sai kuma na ji abin farin ciki, yarinya za a kawo kuɗin aure ko? Na ji har an tsaida lokaci." Dariya baba ya ce, "Ku dai mata akwai zumuɗi. To ai kwa jira mu yi maganar gemu da gemu tukun ko? Allah ya tabbatar mana da alkhairin sa, ya nuna mana lokacin kawai za mu ci yanzu." San mama bata amsa ba domin tambayar da ke mata yawo a ran take tsoron bayyanawa. Ajiye fulo ɗin ta yi ta ce, "To bari na je, sai da safe." Tsayawa ta yi sai da ta tabbatar ya ta da kai da fulo mai laya a ciki sannan ta fita, zuciyarta fes. Idan ta yi sa'a ya yi ko da kwana 2 ne kan layar, sai ta mishi tambayoyin da take so kafin nan ya zo hannunta. Tana fita anti ta shigo fat ɗin baba, suka fara maganar kawo kuɗin Hidaya da za a yi. Bayan ta faɗa mishi lokaci ya ce, "Ba zan iya tsaida lokaci ba sai na zauna da Hidaya na ji nata ra'ayin." Cikin mamaki anti ta ce, "Alhaji, ai ra'ayinku shine nata, duk abin da ka zartar a uba shi za ta bi." Dariya baba ya ce, "A da kenan Hafsa, lokacin auren mu, amma yaran yanzu ai sai an bi ra'ayinsu tunda su ne za su zauna da mazajen nan. Ni kaina na fi so ta kammala karatun nata, amma idan har ta amince da hakan ba ni da ta cewa." Ta ɓangaren Hidaya da Jawad kuwa taka tsantsan yake da ita domin koyaushe za ta iya rusa musu shiri, wanda hakan ya sanya ko kiranta baya son yi a yanzu. Duk da hirar da za su yi suna yin ta ne a chat ko text, wanda a nan ne take zagewa ta nuna mishi soyayya. Mamaki yake yadda take komawa sabuwar mutum a duk lokacin da suka haɗu, tamkar shaƙe shi saboda ɓacin rai, amma a message har ba ta so su rabu. Buɗe zuciyarta take tana ta nuna mishi tsantsar soyayya wadda a wajensa ta wadatar da shi. Duk wata hanya da zai bi domin ya shawo kanta ta amince da lokacin da suka tsaida ya bi ya biya, kuma yi sa'a daɗaɗɗen kalamansa sun yi aiki, ta amince da watannin da suka sanya. A haka suka ci gaba da gurgurawa har lokacin kawo kuɗin auren su yayi. Hankalin mama ya tashi sosai a lokacin da anti ta sanar mata washe gari za a kawo kuɗin Hidaya. Kiran Batulu ta yi ta sanar mata abin da ake ciki. Batulu ta ce, "Menene abin tashin hankali Hajiya Kaltumi? Ai kawo kuɗi ba yana nufin aure ba. Nawa ne zaki ga an kawo kuɗin abin ya lalace? Kin ga idan ma fa an yi auren, wannan aikin da aka mata ba zai sauya ba. Wallahi a hankali za ta dinka fita ransa har ya tsane ta. Ba shi kenan ba? Idan fa kina waswasi akan aikin nan Hajiya, ba za ki ga yiwuwarsa ba, ki zuba idanunki kawai." Jikin mama a sanye ta ce, "To ai na ga abin na neman fin ƙarfi na ne, amma zan saka idanu ɗin yadda kika ce. Idan na ga abin ya gabato dole fa aikin nan a sake wani." A ranar ita ce da girki, hakan ya sanya ta fara tunanin abin da za ta yi wanda zai sanya a ɗage saka ranar, ko ƙaryar ciwo za ta yi. Tsaki ta yi domin tana jin in dai ba mutuwa ta yi ba babu abin da za a fasa. Haka ta yi ta saƙe-saƙe, ciki har da hanyoyin da za ta dakatar da baba. Ganin zuciyarta ta fara raya mata ta aikata abubuwa masu matuƙar muni ne ya sanya ta haƙura da wannan tunanin, ta fara lissafin yadda za ta ɓullo wa al'amarin. A yau ta ci alwashin gwada layar da ke cikin fulo ɗin baba ta ga aikinta. Rigar bacci ta sanya ƙarama, ta ɗaura zani, ta rufe hijab, ta nufi fat ɗin baba. Cikin rashin sa'a ta tarar da anti a sashen nasa tana tsaye suna magana. Haɗe rai mama ta yi wanda ya sanya anti ta ji babu daɗi domin ta jima a tsaye baba ya riƙe ta da zancen auren Hidaya. Ita kanta bata so mama ta same ta a ɗakin ba. Cikin sauri ta ma baba sallama ta fita daga ɗakin. Zama mama ta yi a gefen gadon baba tana taɓa fulo ɗin da ke bayan baba. Sai da ta jiyo laya sannan hankalinta ya kwanta ta ce, "Alhaji, ana ta zancen aure ko, amma na ji har yanzu baka ce komai akan magana yaron da zaka danƙa wa kasuwancinka a hannunsa ba." Kallonta baba ya ce, "Kaltume, ai yanzu magana auren nan ita ce a gaba. Ko da zan ba da kasuwanci na a hannun wani sai bayan auren Hidaya. Ina so duk wani kuɗi da za a fitar na fidda shi da hannuna." Taɓe baki mama ta ce, "Saboda za a yi auren yar gwal ba dole ka ce haka. Gaskiya Alhaji, ni gobe nake so a baiwa Halim kasuwancin nan ya ci gaba da yin sa, ka samu ka huta. Idan ma auren ya zo ai shi ma kamar uba ne, duk abin da zaka yi shi ma zai yi shi." Shiru baba yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, "Kaltume, ni da ba ranar mutuwa aka saka mun ba, menene na gaggawa a cikin wannan? Tun da haka kuke so Allah ya kai mu a gama maganar auren Hidaya sai na zaunar da su na ba wanda ya dace." Wani daɗi ne ya ziyarci mama ta ce, "Wanda ya dace ko kuwa a bawa Halim tunda ai shine babba ko?" Girgiza kai baba ya ce, "Kaltume, idan girma za a bi ai Lukman zan baiwa, amma shi ba shi da interest akan haka, ya ce ya fi so shi ya gina kansa da kansa. Junaid nake so na haɗa da Halim tunda shi Junaid ya fi sanin yadda za a juya kwabo ya koma naira, shi kuma Halim ya fi sanin yadda za a Kasafta kuɗaɗe da yadda ake lissafa su, saboda haka idan na haɗa su za su fi iya juya kasuwancin. A fusace mama ta ce, in dai ba za ka bai wa Halim shi kaɗai ba, ka bar shi kawai, ka riƙe dukiyarka. A dole sai ka nuna 'ya'yana ba su da amfani wurinka Alhaji. Banda Khalid da Mus'ab sun nakasa, har wani ɗa a gidan nan ya saka idanu akan dukiyarka? Tun kafin Hafsa ta san ka Alhaji, ni na haifa maka 'ya'ya tun auren saurayi da budurwa. Babu wanda ya dace da juya dukiyarka sama da ni da 'ya'yana. Idan har ba za ka bai wa Halim shi kaɗai ba, ka riƙe dukiyarka. Ɗana kawai nake so ka baiwa. Dafe kai baba ya ce, ya isa haka dan Allah Kaltuma, bana son tashin hankali. Wannan decision ɗin nasu ne ba namu ba. Zan zauna da su mu yanke hukunci. Kwanciya yayi ya juya mata baya, wanda ya sanya ta ɗan sakko ta ce, to shikenan Alhaji, ni dai a biyar da nake so sai a zauna lafiya. Idan ba haka ba kuma wallahi an dinka tashin hankali kenan a cikin gidan nan. Shiru yayi mata, ta yi ta bambaminta har baba ya gaji ya ce, da Allah Kaltuma ki yi haƙuri haka nan, ki bar ni na huta. Sauke murya ta yi ta ce, to na bari, amma Alhaji ina neman wata alfarma. Tashi baba ya ce, me kuma kike so Kaltime? Gyara zama ta yi ta lankwashe murya, abin da ya bashi mamaki bayan ta gama balbala bala'i. A hankali ta ce, dama magana auren Hidaya ne na ce me zai hana a haɗa lokacin da na Munira, domin ita ma wanda yake zuwa wurinta ya ce zai turo, to me zai hana a jira sai a haɗa nasu su biyan, su kansu sun fi son haka. Cikin mamaki baba ya ce, amma ban san da maganar ba sai yanzu. Murmushi mama ta ce, to ai Alhaji su ma ba su yi maganar ba sai kwanakin nan, shi yasa ma ban ce maka komai ba. Hamma baba ya ce, to shikenan, amma yanzu ni bacci ne a kaina, ki bari da safe sai mu yi maganar da sauran mutanen gida mu ji lokacin da ya dace a tsaya. Murmushi mama ta yi ta ce, to Allah ya tashe mu lafiya Alhaji na. Farin ciki gaba ɗaya bai barta ta yi bacci ba, domin raba dare ta yi tana kulle kullen yadda za ta sake mallake baba ya zamo da tafin hannunta, yadda lokacin auren ma sai dai ta tsayar bai sai ya ce gashi ba. Tana tashi asuba cikin sauri ta fice ta nufi fat ɗinta domin kar Munira ta ja mata matsala. Ɗakin Munira ta shiga ta same ta tana bacci, cikin zafin nama ta tashe ta, wanda ya sanya Munira tashi a firgice. Raba idanuwa take cike da firgici, sai dai idanunta suka sauka akan mama. Sannan ta lumshe idanunta tana mai da numfashi, san mama bata lura da yanayin da take ciki ba. Ta ce, bacci me kike yi baki tashi sallah ba har wannan lokaci zai shige? Mama ina off. Amsa mama ta yi ta ce, to naji, ni ba abin da ya kawo ni ba kenan. Babanku zai tambaye ki akan maganar aure, ki amsa da eh. Na sanar mishi akwai wanda yake shirin kawo kuɗin aurenki a haɗa da na Hidaya, saboda haka idan ya tambayi abin da nake so da ke shine ki amsa mishi da eh. Zan faɗa mishi ƙarshen watan nan suka ce za su yi magana, abin da nake so da ke shine kawai ki amsa da eh. Mamaki ne ya kama Munira ta ce, amma mama ai babu wanda ya yi magana aure na a yanzu, in fact ko tsayayyen saurayi bani da, kuma baba ya san da hakan, Asim kawai baba ya sani, kin ga ba zan ce mishi Asim bane ko? Bata rai mama ta yi ta ce, burin ki ta zama a gidan nan kina kallon yar uwarki ta yi aure ta tafi. Ina da shirin da za a ɗaga auren Hidaya zuwa shekara ko sama da haka, kafin nan ke ma miji ya fito sai a haɗa duka. Bana son musu ko neman ba'asi, kawai ki amsa da eh duk abin da ya tambaye ki, abin da baki da tabbaci ki kalle ni kawai, ni zan miki alamar abin da nake so ki faɗa. Shiru Munira ta yi, mama ta ce, baki ji bane, ba za ki amsa min ba? Kanta a ƙasa ta ce, to mama. Gaba ɗaya yanayin ta babu walwala har lokacin breakfast yayi. Shigowa baba yayi ya ce, yau breakfast dukkan mu nake so mu yi, sai ku shirya mana da wuri. Kan mu ni a ƙasa cikin tsoro ta ce to, sannan ta shiga kicin tana tunanin abin da za ta haɗa, sai dai tunani ya hana ta taɓuka komai. Me mama take shirin aikatawa haka? Menene a zuciyar mama? Tana wannan sake-saken ta ji Hidaya ta ambaci sunanta, wanda ya sanya ta ɗago a firgice. Hannu Hidaya ta ɗaga ta ce, I'm so sorry Twini. Murmushin yaƙe Munira ta ce, it is okay. Dama yanzu nake tunanin abin da zamu haɗa na breakfast. Murmushi Hidaya ta tana cire hijabinta da ta ɗaura kan kayan baccinta, ta ja ta ninke shi a hannunta. Riga da wando ne a jikinta na bacci farare da adon pink a jikinsu, wanda irinsu ne a jikin Munira, ita kuma farare da adon purple. Kallon juna suka yi suka sa dariya, sannan Hidaya ta ce, baba ya ce yana jin yunwa sosai, sai mun yi sauri. Haɗa breakfast suke, ba su ɗauki wani mai wahala ba, yam balls da plantain chips suka haɗa, sai haɗaɗɗen shayi. Suna aiki Hidaya na jan Munira da hira, sai dai gaba ɗaya Munira hankalinta baya jikinta. Lura Hidaya ta yi da haka ta ce, Twini akwai abin da ke damin ki ne? Girgiza kai Munira ta yi ta ce, kawai dai na tashi bana jin daɗi ne. Shiru Hidaya ta yi tana tunanin abin da ke damun Munira, ko dai rama.
Abin da ta mata lokacin aurenta take yi, amma ai abubuwan da ta yi tana da hujja ai kai, domin Yusuf ba mutumin kirki ba ne. Me yasa Munira ta zaɓi wannan lokacin domin rama abin da ta mata? Ashe haka Munira ta ji a lokacin da take aikata mata haka? Da ta san haka Munira ta ji, da ta nuna farin cikinta a koyaya ne. Dukkansu da abubuwan da ke yawo a zuciyoyinsu har suka gama jera kayan abincin a dining ba tare da Hidaya ta ce da Munira komai ba, ta fice ta koma ta yi wanka, ta yi shirin makaranta, sannan ta koma part ɗin mama da hijabinta a hannu da jakarta a kafaɗa. Duba agogon hannunta ta yi ta ce saura kiris na makara. Hararta baba yayi cikin zolaya ya ce duk makara ki sai kin yi breakfast zaki tafi, maza samu wuri ki zauna. Cikin shagwaba ta zauna ta ce baba, zan yi missing lecture fa. Yambol ya kai bakinsa ya ce to je ki, sai ki yi missing lokacin auren da za a tsaida ke da yar uwarki. Cikin sauri Hidaya ta maida kallonta kan Munira wadda idanunta yake ƙasa, ta kunshe bakin ta yi shiru. Dariya baba yayi yana kallon anti ya ce kin ga fa mai cewa za ta makara, amma ina ɗauko zancen aure har ta zauna. Rufe fuska Hidaya ta yi da hannunta ta ce baba. Yashe baki mama ta yi ta ce ka bar ta haka Alhaji, kamar ita kaɗai ce a teburin nan, mu yi maganar da za mu yi kawai, ai da ka bar ta ta tafi kar ta makara tunda ita nata auren an gama maganarsa, saura na yar uwarta. Kallon Hidaya baba ya ce in dai za ki makara je ki, idan kin dawo sai ki ji abin da muka yanke a gurin iyayen. Dama muna tunanin haɗe auren ku ne saboda ita ma 'yar uwar taki sun ce suna nan turowa, yaushe za su turo? Ya ƙare maganar yana kallon mama. Cikin sauri ta ce ƙarshen watan nan suka ce, ko Munira haka ne? Da ƙyar Munira ta ɗaga kanta alamun eh. Kunya ta gama baibaye ta saboda irin kallon da Hidaya take mata. Idanunta sun nuna she was deeply heartbroken akan maganar da ta ji. Duk da haka murmushi ta yi, ta ɗebi yam balls da plantain ta zuba a foil paper ta naɗe, sannan ta ɗauko thermoflask ɗinta ta zuba tea ta ce baba, sai na dawo. Anti, na tafi. Albarka suka sanya mata ta fita. Ƙwalla ce ta ciko idanunta a lokacin da ta fice daga ɗakin, ta yi saurin gogewa a ranta tana faɗin na san tana da ƙwaƙƙwarar hujja. Bayan fitarta suka kammala cin abinci, sannan baba ya ce to Kaltume, maganar da muka fara yi jiya, waye shi yaron? Gyara zama mama ta ce Alhaji, ai ɗan gidan masu gidajen man nan ne da jiragen sama, ya sunan sama? Ta ƙare magana tana kallon Munira wadda gaba ɗaya ta duburburce. Da ƙyar ta ce ɗan gidan Ashrur ne, sunansa Ma'aruf. Gaba ɗaya baba ya maida hankalinsa kan Munira ya ce okay, ɗan gidan Ashrur, kuma na yi zaton wannan yaron ne abokin saurayin Hidaya. Sharaf mama ta ce ba Alhaji, wannan fa dama haɗa su aka yi, sun ga ba su dace da juna ba sun rabu. Bai tanka mata ba, ya ci gaba da yi wa Munira tambayoyi akan ɗan Ashurur. Menene aikinsa, ya aka yi suka haɗu, a wace unguwa suke zaune? Da ƙyar Munira ta amsa tambayar haɗuwarsu, amma sauran babu abin da ta sani a kansa. Kallon mama yayi ya ce kika ce zai turo manyansa bayan na ga alamun ba su gama fahimtar juna ba. Galla ma Munira harara ta yi ta ce sun gama fahimtar juna mana Alhaji, wace fahimta kuma za su yi bayan wadda suka yi? Kunya ce ta hana ta magana, kuma bincike ya kamata ka yi sai ka san duk abin da ya kamata, ba wai ka tambaye ta ba, ko kuma ka jira idan sun zo tsai da lokacin ai sai a tambaye su. Sun ce ƙarshen wata za su zo, amma suna so a saka musu shekara guda ne. Kama haɓa baba yayi ya sauke numfashi ya ce ba zai yiwu mu haɗa su ba tunda su ɓangaren su Hidaya wata 5 suke so a saka. Tare ne ya ƙwace wa mama ta ce Alhaji, abin da yasa na ce haka, ai su yaran sun ce sun fi son a haɗe, shi yasa ma na zo maka da maganar haɗewar. Kallon anti yayi ya ce kun yi wannan maganar da Hidaya ne? Kallon mama ta ce ba mu yi ba. Kallon Munira yayi ya ce haka kuka shirya ke da yar uwar taki? Zare mata idanu mama ta yi wanda ya sanya ta ce eh. Haɗe rai mama ta yi ta ce wai Alhaji, zan maka ƙarya ne, ya kake min haka a gaban yara fi sabilillahi? Haƙuri baba ya bata ya ce to gashi yau za su zo, ya kuke gani? Ya kalli yaransa maza. Halim ne ya fara magana ya ce baba, tun da sun fi so a haɗe ɗin sai a haɗa, kaga zai fi sauƙi, za a yi komai lokaci guda. Amsa Abdulrauf yayi ya ce haka ne baba, kuma bambancin wata 6 ne kawai, haɗewar zai fi. Ita ma anti ta amince da hakan, wanda ya sanya mama shiga farin ciki mara misaltuwa. Ganin kowa ya amince ne ya sanya baba ya amince, sannan ya tambayi abubuwa kan Ma'aruf domin su yi bincike. Na gode da kulawarku, na ji sauƙi alhamdulillah. Shirin tarbar baƙi anti ke yi sau biyu tana aika wa mama cewar ta je ta taya ta su haɗa ma baƙi masu zuwa abinci, amma mama ta ce tana da abubuwan yi. Haka anti ta sha wahalar girkinta da snacks, sai ma kwafta ta kira suka taya ta. Ranta a ɓace yake, musamman da Hidaya ta ɓoye mata maganar da suka yi akan ɗaga lokacin. Zuba idanu kawai take ta ga.
Dawowar Hidaya. Ta yi sa'a ko Hidaya ta dawo da wuri, ganin yadda suka kacame a ayyukan ya sanya tana aji jakarta ta fito suka ci gaba da ayyukansu. Ƙarfe 2:30 aka fita da kayan abincin daga gidan. Anti tana tama makwabtansu godiyar tayin aiki da suka mata. Sai da ta huta sannan ta kira Hidaya ta ce mata, "Hidaya, da ni da Kaltima wa kika fi so?" Mamaki Hidaya ta yi domin tun da take bata taɓa jin antin ta ambaci sunan mama haka ba. Haɗiyar yawu ta yi ta ce, "Anti, duk duniya ba da wanda na fi so sama da ke." Zuba mata idanu anti ta ce, "To da alamu ta fi miki ne tunda bana jin magana daga bakinki. Ni da na haife ki sai dai na ji a bakinta. Wato Hidaya, ban ma isa da ke da zaki shawara tsaida lokacin aurenki da ni sai dai na ji a bakinta ko har kun zauna kun tsaida lokacin da za a haɗe auren ku ke da Munira ba tare da ni uwar da na haife ki na sani ba. Hidaya, me yasa kika fara min wannan ɗabi'ar?" Cike da damuwa Hidaya ta ce, "Mama, wallahi Allah ba mu yi wannan haɗe lokacin aure ba. Na rantse miki da girman Allah ba ƙarya nake ba. Mama, rabon da mu yi magana aure na da Munira tun lokacin da na faɗa mata za a zo yin maganar aure na babu maganar da muka sake yi da ita. Ban san akwai wanda yake shirin aurenta ba, ban san komai akan maganar ba. Yadda kika ji haka ne ma na ji, babu wata magana da muka yi da ita." Jinjina kai anti ta ce, "Amma yaya ta ce kun gama magana har kun amince da mai da auren nan nan da shekara guda. Ita ma Munira ta amsa ta ce kun yi haka." Zara idanu Hidaya ta dafe ƙirji ta ce, "Shekara kuma? Ba mu yi haka da ita ba anti, wai waye ma za ta aura?" Murmushi anti ta ce, "Ina zan san abin da ke ma da kika fi ni kusanci da ita baki sani ba. Kin san shi aure ai sirri ne, ba a bayyana shi sai ya tabbata. Rayuwar nan ta yanzu sai kana iya bakinka. Yanzu dai ɗauko abinci ki." A sanye Hidaya ta ce, "Ba na jin yunwa, ai na ɗan ci muna aiki." Tashi ta yi za ta fita, anti ta ce, "To ki je ɗaki ki huta kafin baban naku ya dawo sai mu ji abin da suka tsaida. Kar ki je suna shirye-shiryen su babu daɗi." Hidaya ta san nuni anti ke mata a fakaici, wanda ya sanya ta bi umarninta ta shige ɗaki abinta. Idan har rayuwar da Munira take so su yi da juna kenan za su koma haka, kowa ya riƙe sirrinsa a cikinsa, kowa ya ji da damuwarsa. Tunda har Munira ta ɓoye mata wannan babban al'amari, ta ci alwashin ba za ta sake faɗa mata komai ba dangane da sirrinta ko damuwarta, duk da yadda ta matsu da jin dalilin Munira na ƙaryar da ta yi akan lokacin aurensu. Yinin ranar Hidaya tana ɗaki, bata je fat ɗin mama ba har sai da anti ta gaji da zamanta a ɗaki ta fiddo ta suka zauna hirar dole. Sam anti bata yi yunƙurin wanke damuwar da ke ran Hidaya ba, ta bar mata damuwarta ta zama darasi a gare ta. Ta yiwu idan ta yi karatun ta nutsu za ta fahimci abin da ke faruwa, domin anti tana jin a ranta mama so take ta lalata magana auren Hidaya, duk da ta kasa gane dalilin hakan. Har yamma babu wanda ya leƙa sashin wani daga Hidaya har Munira. Haka Hidaya ta ƙare zamanta a falo. Ganin gidan ya fara mata kunci ta nemi izinin fita wurin anti. Anti bata hana ta ba domin ta san ita ba gwanar yawo ba ce. Fita ta ita samu direba ɗinsu ta ce, "Nazir, ba niki, ina so na fita da kaina yau." Cikin sakin fuska ya ce, "Allah ya yarda Hidaya yau za ta yi driving da kanta." Harara ta watsa mishi tana murmushi ta ce, "Sau nawa ina yin driving da kaina? Zafi nake ji ne, zan je na ɗan sha ice cream. Ko da baba ya tambaya ka ce mishi na je Flex. Anti ma ta sani." Murmushi Nazir yayi yana miƙa mata key ɗin motar ya ce, "Ai in dai ke ce kika fita baya ma tambayar inda kika je sai kin dawo." Sallama suka yi ta kunna motar cikin nutsuwa, sai dai kafin ta fita Munira ta fito daga fat ɗinsu cikin sauri tana ɗaga mata hannu. Tsayawa Hidaya ta yi tana mai da numfashi saboda yadda ranta ya sake dagulewa, fuskar ta haɗe ta ce, "Ya aka yi, Munira?" Daga yadda Hidaya ta ambaci sunanta, Munira ta san ranta ya ɓaci domin tana jimawa bata ambaci sunanta ba, sai dai ta ce Twini. Cike da damuwa Munira ta ce, "Magana nake so mu yi da ke, Twini." Ɗauke kai Hidaya ta ce, "Ki bari idan na dawo sai mu yi." Hannu Munira ta yarfa ta ce, "Twini." Kallon ta Hidaya ta yi, fuskar ta na nuna zafin da take ji a zuciyarta. Ko Jawad ne ya ci amanar ta, ta tabbatar ba za ta ji zafin cin amanar kamar yadda Munira ta mata ba. Limshe idanunta ta yi ta ce, "Munira, I'm not in the mood to talk now. Ki bari idan na dawo ko ma menene sai mu." A fusace ta bigi motar ta fice ba tare da ta jira reply din Munira ba. Kai tsaye Flex ta nufa domin wurin yana mata daɗi kasancewar mutane ba su gama gane shi ba. Table ta zauna na can ƙarshe ta yi oda na ice cream medium cup, tana sha tana kallon wayarta, kunnenta sanye da earpiece. Earpiece ɗin kunnenta ta ji an zare, wanda ya sanya ta ɗago cikin sauri. Murmushi ta saki ganin friend ɗinta ce ta makaranta ta ce, "Mumsi, ya na ganki a nan?" Kujera Hafsa ta ja tana miƙe hannunta alamun gajiya ta ce, "Ke zan tambaya ni, ai unguwarmu ne nan, kuma yadda Sat ya cakar da mu da los ɗin nan na san ai dole sai mun kora da abin sanyi. Gaba ɗaya hankali na ya tashi saboda test ɗinsa na gobe wallahi." Ta ƙare magana tana shan ice cream ɗin. Hidaya dafe kai Hidaya ta ce, "Kai, wallahi gaba ɗaya na manta da test ɗin mutumin nan." Sakin baki Hafsa ta, "Are you serious? The almighty Hidaya ta manta da test kuma, of all people test ɗin Shahzad?"
Me yake faruwa da ki? Anya lafiyar ki kalau kuwa? Ta yi magana tana dafa kan Hidaya. Dariya Hidaya ta ce, "Lafiya na kalau, I'm just exhausted. Raina babu daɗi, jikina babu daɗi, shi yasa na zo na sanya zuciyata." Gyara zama Hafsa ta yi domin ta kusa shanye ice cream ɗin. Hidaya ta ce, "Haba, shi yasa na ganki da earpiece a zaune looking na kalle ki gaba ɗaya babu daɗi. Me ya faru? Waye ya taɓa ki? Jawad?" Hararta Hidaya ta tana nuna mata cup ɗin ice cream ɗinta wanda ya kusa zama empty. Dariya Hafsa ta yi ta musu order babban cup da snacks, ta ce, "Labarin zai fi tafiya. Tell me waye ya taɓa ki. Yanzu nan naje na yi ƙasa ƙasa da shi. No one touches my daughter alive to see the light of day. Yanzu sai na kashe mutum na binne, babu wanda ya sani." Dariya sosai Hidaya ta ce, "Wallahi har kin saka ni dan jin sanyi a raina. Ba Jawad ba ne, everything is great between me and him. Kawai wata ce da na yarda da ita fiye da kowa a duniya. Ina son ta fiye da yadda nake son kaina. Ina ji da ita sosai. Duk wani sirri na ita ke fara sani kafin ma mahaifiyata ta sani. Duk wani sha'ani na rayuwata ita nake fara sanarwa, amma ta ɓoye min abu mai matuƙar muhimmanci da ya shafe ta wanda ni ma ya shafe ni. I did not know how to react, Hafsa. Duk abin da ta yi min, I still love her more than anything. Ba na so na mata abin da zan zo in yi regretting a gaba. Ba na so na faɗi maganar da za ta mata zafi a zuciyarta, shi yasa na fito na yi clearing head ɗina." Jinjina kai Hafsa ta yi tana danna samosa a bakinta. Dariya Hidaya ta yi ta ce, "Still dai a cici." Murmushi Hafsa ta yi ta ce, "To ya zan yi? Rabona da a cin abinci tun breakfast. Matar gidan namu bata yi niyyar girki ba, shi yasa kawai na fito cika ciki na har dare. Gaskiya abin da ta miki bata kyauta ba, kuma kin yi namijin ƙoƙari da kika danne zuciyarki, domin ni ba zan iya ba. Kin sani, but whoever she is, idan har darajarta ta kai haka a rayuwarki, ki zauna da ita ki ji dalilin ta na yin haka. Idan har dalilin nata ya kai ta yi hakan, sai ku sasanta. Idan kuma baki gamsu da dalilin ta ba, just keep your distance, kowa ya yi harkar gabansa. Dama an ci sirrin ka tsaraicinka, sai kowa ya riƙe sirrinsa, rayuwa ta ci gaba a haka. Dama ba kowa ne zai riƙe ka a yadda ka riƙe shi ba. Kin ganni nan bani da wani gwani tun da na rasa mahaifiyata. Rayuwata na baiwa ciki na haƙƙinsa, na baiwa zuciyata abin da za ta yi nishaɗi, na daina ɗora wa kaina wahalar damuwa da wani, domin da a ce ina damuwa da abin da ake aikatawa, da yanzu zuciyata ta buga saboda dalilin matar gidanmu. Ke ma ki cire komai a ranki, ki rayuwar ki worry free." Murmushi Hidaya ta ce, "Na ji daɗin ganin ki a nan, har zuciyata ta yi sanyi wallahi." Sun jima suna hira sai da aka kira magrib sannan suka biya kuɗin su suka bar wurin. Hidaya tana isa gida ta tarar da Abdulahad yana zaune wurin mai gadi, yana hango ta ya fara tsalle yana murna domin Nazir ya faɗa mishi ta je Flex. Idan ko ta je Flex, tsarabarsa daban ta shi ya buɗe mata ƙofa ta fito tana dariya, ya karɓi ledar hannunta. Halim da Abdurrauf ne suka shigo. Abdurrauf ya ce, "Favorite sis, me aka sanyo mana?" Leda ta buɗe ta miƙa mishi askirim ta ce, "Flex na je, favorite bro, gashi your best flavor cookies and cream." Haɗe hannu Halim yayi ya ce, "Idan an gama favorite favorite ɗin sai a bani nawa." Dariya ta yi ta ce, "Second favorite babban yayanmu, ga naka." Karɓa yayi yana tambayar ta school har sai da Abdulahad ya gaji ya ce, "Yaya, kin yi sallah?" Ba zai taɓa ɗauka bata bashi ba, gashi yana kallon yayyansa suna sha, ta manta da shi. Agogon hannunta ta duba ta ce, "Ya salam, gashi gari har ya fara duhu." Gaba ta yi ya bi bayanta ya zauna kujera yana riƙe da ledar ta shiga alwala. Muryar anti ta jiyo tana cewa, "Kin bar shi da kaya a hannu, ki ce ya ci kawai idan nashi ne." Fitowa ta yi da ɗan kwalinta a hannu ta ce, "Sorry Abdulahad, buɗe ka ɗauki wanda kake so. Na haɗo maka da donut da kake so mai madaran nan da kek, amma ka bari kek ɗin sai gobe idan zaka je school. Ragowar idan anti ta ɗauka sai ka kai mama da Munira da siya Kali." Shigowa baba ya ce, "Ban ji an ambaci baba ba." Dariya anti ta ce, "Ai na lissafa su, babu naka a ciki." Na hannunta ya karɓa ya fara sha, ba ta so ta yi wani abu gaban yara. Sumsum Hidaya ta shige ɗaki, shi ma Abdulahad ya fita da gudu domin ya je wurin twins. Sallah Hidaya ta yi, tana idarwa ta ji muryar mama. Bata fito ba, ta zauna tana jin mama tana tambayar maganar sa rana. Baba ya ce, "Mun faɗa musu shekarar, sun ce yayi musu tsayi. To ba mu tsayi da rana ba, sun dai kawo kuɗin, mun ce idan mun gama magana ta ɓangaren Munira za mu tuntuɓe su. Sun roƙi a bar musu kar ya wuce watanni 7 zuwa 8." Gyaɗa kai mama ta ce, "Kuma nawa suka kawo?" Dollars baba ya ciro daga aljihunsa ya ce, "Da dala suka biya, dala 1000 suka kawo." Hannun mama har rawa yake ta karɓi kuɗin tana juya su. "Dala 100 ne guda 10." Ta ce, "Su kenan abin da aka kawo? Alhaji, kar fa su cuce ka su ba da wulaƙantaccen kuɗi." Karɓar kuɗin baba ya ce, "Haba kalt, dalar ce baki sani ba, kowace dala a yanzu ya kai ₦350, sai ki lissafa. Hafsa, kira min yarinyar nan na danƙa mata hankinta a hannunta." Ɓata rai mama ta yi ta ce, "Me za a bata kuma ta yi da su Alhaji, bayan ga kuɗin gado da su kujeru da kayan kicin suna jira?" Girgiza kai ya ce, "Waɗannan duk Hakkina ne, zan yi mata, ko kwandala ba zan taɓa ba a kuɗinta, kamar yadda na yi wa Munira, na danƙa wa Munira kuɗin aurenta a baya, ita ma babu abin da zai sa na taɓa nata, duk yadda take so ta yi da su. Fitowa anti ta yi da Hidaya, ta durƙusa gefen baba ta mishi sanu da zuwa. Cikin zolaya ya ce, "Ai na ga kina ta rabon ice cream na taya murna ko yar fillo ta ma ashe ana son a yi aure." Cusa kanta ta yi a cinyoyinta tana murmushi cike da kunya. Dafa kanta baba yayi ya ce, "Ai na san dariya kike, maza ɗago kan." Ɗago kanta ta yi tana dariya, ya miƙa mata kuɗin a hannunta ya ce, "Ga kuɗin auren ki nan da suka kawo, amma ba a tsayi da lokaci ba, sai mun zauna da ɓangaren yar uwarki." Shiru ta yi sannan ta ce, "Baba, ka ajiye su a wurinka kawai." Girgiza kai baba yayi, ya kamo hannunta ya ɗora mata kuɗin ya ce, "Ga su nan, ki ajiye su a wajen ki, duk yadda kike so ki yi da su. Dalas ce, tana da daraja, ba zan baki shawarar ki canjar da ita a yanzu ba, ki ajiye ta, gaba za ta fi daraja, sai ki yi abin da kike so da ita, kin ji? Allah ya miki albarka." Mama bakin ciki ji take tamkar ta shaƙe Hidaya, har 350,000 a kuɗin aurenta kawai. Zuciyarta a dakule ta tashi ta bar ɗakin. A lokacin da ta ji baba ya fara zancen kayan ɗakin amare, ko a fat ɗinta bata nufa ba, ta kira Batulu ta ce, "Batulu, malamin nan fa ni gaskiyar magana ban gamsu da aikinsa ba. Gashi nan duk yadda na shiga na fita kar a yi auren nan, yarinyar nan sai da abin ya tabbata. Yanzu haka ga kuɗin aurenta nan a hannu, banda na yi dabara da tuni an tsaida lokacin auren nan ina zaune. Gaskiya ko dai ya sake aikin nan ko ki kai ni wajen wani malamin." Numfasa Batulu ta yi ta ce, "Laifinki ne wallahi, amma ni duk ayyukan da yake min suna ci. Matsalar ki baki san wa zaki hara bane tun farko. Maimakon ki har uwar saurayin ko uwar yarinyar ta yadda za su hana auren, ko ki saka a cire miki kan mijin naki yadda bai isa ya yi tunanin kansa ba sai abin da kika ce, amma kin har yarinyar da aikin ba zai tasiri a kanta ba. Ba wannan layar da ya ba ai ƙaramin aiki ce a cikin ayyukan mallakar da yake. A saka miki shi a kwalba ƙawata, ko a cire miki kansa a rataye miki shi a wardrobe. Ƙaryarsa ya zartar da hukunci ba tare da izinin ki ba wallahi." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarkina.
Kowa ya taɓa.